Biɗa da dukkanin ta sai an tsoratar da ita. In dai mun san kaza biɗa ne jama'a, to wajibi ne ga ahlus sunna sai sun inkari a kansa. Wajibi ne a majalisi na 'yan salafiya da 'yan ahlus sunna shine sai an inkarin wannan biɗa. Da aka ga duk yadda maulidi da ke ci ake kaɗa mai ƙararrawa a duniya, wallahi mu ahlus sunna muna nan daram cewa wannan aiki ba lada, biɗa ce. Kuma biɗa wace iri? Biɗa mahada, ba ma biɗa idafiya ba. Ka san dama dama ce in biɗa idafiya ce sai a ce akwai wanda za a gyara ko sai a ce a dan cire kaza a yi na asalin ko. Biɗa ta kasu gida biyu ko? Akwai biɗa mahada, akwai biɗa idafiya. Akwai abin da yake biɗa ta zo ta makale mini, amma asali yana da asali addinin musulunci, sai a ce wannan biɗa ce idafiya. Ina fata an fahimci wannan abun. Kamar mutum zai tada sallah sai ya ce Allah nawaitu salati zuhuri arba raka'atin kalfal imam faradun. Kun mutum wannan abun ko? Yanzu wannan sai mu ce ba za mu ce sallar shi ba ta yi ba, saboda mene? Biɗa ce idafiya. Ita sallah akwai nasoshin ta wannan abun, sai a ce to yi daina wannan abun, wannan biɗa ce. Ba shiru za a yi ba kuma haka ba za a ce a kai ka kawo biɗa ka daina. Amma biɗa mahada shine wadda ba ta da goyon bayan Qur'ani ko hadisi, kamar maulidi, ba shi da aya, ba hadisi, ba maganganun salaf. To wannan biɗa ce mahada. In mutum ta kwata-kwata ba ta da gyaruwa a ciki, ba inda za a gyara maulidi jama'a, ba ta inda za a gyara shi. Shi yasa har yau da mu da malamanmu tun da har yanzu an ce su kawo dalili sun kasa kawowa, ko ɗaya babu. Wani ya ce wai duk sun da kai salatin manzon Allah kai maulidi. Wace to shikenan, to da me yasa ku kawo wannan kuma in dama kenan kullum ana maulidi kenan ko? Ina fatan ban ci wannan abu. Allah shi kyauta. To jama'a, sai mun yi fada da biɗa. Ƴan izala, ina kiran mu, kun ga maja da wani sausauci da muke wa biɗa, wallahi cin amana Allah ne, wallahi cin amana Allah ne. Kar manta ka ku ce wai maslaha da mafsada da wai hikimar da'awa. Kuna nufin can lokacin da kuka kira mu muka ansa wannan kiran ba hikima ba ne, ba ba ne, bai sa mun amsa ba, sai yanzu ne za a amsa? Akwai mutane suka fi mu population na yanzu a dunkule. Jama'a, ga dattijan nan malam, sanda aka zo malam haka ake jawo aya karanta. Da aka zo Zariya masu dan gungu mai suka ce ya ayyuhal kafiruna, ko ba haka ba? Mutanen da suka ɗaukan wa'azin ya ayyuhal kafiruna, ga mu muna sallah da azumi da komai, amma muka saurara, muka ji kuskuren, muka gyara, muka zo muka bam da ya kamata. Haka aka yi ragarga da biɗa da shirka a lokacin. Sai yanzu da Allah ya makana ku a bayan ƙasa, Allah ya ba ku dama da ansuwa, sannan ku ce kuma za kuma wa 'yan bid'an nan kuma su za ku manne a jikinsu. Cin amana Allah ne wallahi tallahi wannan magana. Yan uwan ta ɓata rufe wannan magana, ayi haƙuri, amma mun ga mu kun fa tsage ta zami. Ina fatan fahimta. Eh, dan abin yanzu ƙungiyar ta kusa ta zama wani kungiyanci, ba ƙungiya ta addini ba. Shine wai duk abin da ƙungiya ta yi ko shiga dole shikenan ya zama gaskiya kawai shikenan. To za mu ganin manasa sabai suna kan su gyara. Ina fatan fahimta. Ina addinin nasiha? Da ba mu juna mu nasiha ba. Yaushe malaman zai je rungume wannan ramzi na biɗa, ya rungume shi haka ana nuna mutane? Wato kuna mana duk ɗaya ne kenan yanzu, ai maja kenan da an zama ɗaya. Kun fahimta? Ta yaya za a bambance wannan abu? In kuskure ne da kuka yi, ƴan uwa, ƴan uwa, ku zo ku gyara, ku ce mana kuskure ne kawai. Ku ce kun gano ƴan mutanen ba mashirkai ba ne, kun gano ga ba ƴan biɗa ba ne. Amma in dai suna da wannan abu da ku faɗa, to wallahi wancan mataki a ɗauka shine na gaskiya. Allah shi yayi. Jama'a, ku je ku ɗauki littafi da Bakar Abdullah Abu Zaid ya rubuta mai suna Hajarul Mubtadi. Hajarul Mubtadi. Bakar Abdullah Zaid na littafi yana ba yau da dare kai karance shi. Daga nan zuwa sati ka kanta kai so 10. Ya cika na ga majmu'ul fatawa na Ibn Taymiyyah da sauransu. Ka je dan Allah dan ka karanta ka gani. Ya ake mu'amala dan biɗa? Jama'a, malamai ba a bashi ba haka ba. Ina fatan fahimci wannan abun. A je a kanta littafin alwala wal bara. Ina fatan fahimta.
Da sauran tafai da malamai rubuta. To a duba lalle ilallan sai an inkarin biɗa, duk wanda ya zo ita, ko a cikin mu ko a waje.